A tashi ba. Bil mihjan, haka ne, haka ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu, عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullah. To kafin karatun, akwai wani karatun da yake ta taɓa ni a zuciya. Kila in ba na idza nafasal masduru yabra'u mimma fihi. Wato yau da safe na tashi da buƙata zuwa ga vulcanizer. Yau Lahadi. To daga inda nake na kewaya tafiya ya kai na kilomita 30 ina kewayawa na neman vulcanizer, ban samu ba. To ban ce babu ba, kila dan ban sani ba ne, don kila ba lamari ba harkata ba ce neman vulcanizer. Yawwa, saboda haka sai nake ganin gaskiya gaskiya wannan matsalar ba wai a Abuja kaɗai take ba, a garuruwa da yawa wanda yake garuruwa ne na al'umman musulmi. Wannan ba magana ce da za a ce wai ba za a yi ta in public ko kaza ba, wani illa ba, ba cuta ake nufi da wanda ba musulmi ba. Ba magana ce da tana nufin cutar da wani al'umman musulmi ba, a'a, tana nufin al'umman musulmi su ma su koyi a wato kar su bari a riƙa shallin rayuwa a ranakun da waɗanda ba musulmi ba suke wajen sana'ansu. Ban san ya zan amfani da kalman ba. Rayuwa da abubuwan da ɗan adam yake buƙata su zama kusan mustahil gare shi a wata rana a sati, saboda abokan zamanmu, ‘yan uwanmu suna wajen ibada. Gaskiya gaskiya, wallahi muna buƙatan mu ƙara tunani, muna buƙatan mu ƙara tunani. Wannan in mutum biyar masu arziki wanda za su iya ware miliyan 50 50 daga dukiyansu su bayar da jari ƙanana ga masu wannan sana'a, mutum biyar, za a magance wannan matsalar gaba ɗaya a duk garin Abuja. A zatona, ban sani ba, ban san nawa ake buƙata, amma na tabbatar da jarin 500,000 ko miliyan 1 mutum zai iya samar da ɗan wajen da zai riƙa faci da ɗan gyaran taya na motoci, a koya mashi sana'a, ba shi ƙananan abin da yake buƙata, in ma a matsayin kasuwanci ne, in ma a matsayin me ake kiran abin, a matsayin rance ne, in ma a kowane matsayi ne dai. A ce okay, to wannan matsalar mun ba ta shekara ɗaya muna son ta kau. A duba wurare, a sa mutane a wurare yadda ya kamata, ta yadda zai zama wannan matsalar nan da muna wani wata, muna watan September yanzu 2023, nan da September 2024 to ba za a same ta ba ita wannan a Abuja. Ila duk inda kai tafiyan rabin kilomita za ka sami, ko kilomita 1 za ka sami, kowace unguwa za ka samu mutum ɗaya, biyu, uku vulcanizers wanda suke wannan sana'a. Wanda suke sana'a sun san yadda za su iya tsara wannan, sun san yadda za su iya taimakon, za su iya empowering mutane. Ba dole sai an yi shi na zamani wanda za a kashe kuɗi mai yawa da sauransu ba, amma ƙananan buƙatun al'umma. Wannan misali kawai na bayar, na san matsala ce wacce tana nan a cikin abubuwa da yawa. Akwai wanda ya faɗa min akwai ranakun da in mutum baya da lafiya a wani gari, na manta wani gari ne, ya ce in dai ranar Lahadi ne to sai dai ya je ya jika ganye ya sha, amma ba chemist ɗin da zai samu a buɗe a wannan garin. Na mance wani gari ne. To gaskiya ire-iren waɗannan abubuwan suna buƙatar mu koma cikin hayyacinmu, kuma su ne suke nuna ma mutane weight ɗinsu na gaskiya, ba wai kawai a cikin number ba ne. Allah ya iya mana, Allah ya ba masu.
A tunani na ƙarfafan matasa da nema masu sana'a, Allah ya ba su ikon yin abin da ya wajaba. Amma lallai dai na san matsala ce da idan wani yana so, kila ma wani mutum ɗaya zai iya amfani da wannan daman ya mai da shi sana'a. Shikenan, yana son ya samar da points 100 daga nan zuwa baɗi na wannan sana'a, ya ta koya ma mutane, ana rijistarin ɗinsu, ana ba su, ana sai ya zama shi ma yana samu, su ma suna samu. Shikenan, Allah ya albarka. Ba wanda ya ce dama dole ka ba mutum ka bar masa. Allah ya iya mana. حدثنا أحمد بن صالح ويحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير يستلم الركن بمحجن. تابعه الدراوردي عن ابن أخي الزهري عن عمه. الحديث. To, wato wannan dai hadisin ga nan da isnadin shi zuwa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi a Hajjatul Wada, yana kan ba'ir ɗinsa, yana shafan ar-rukn da mihjan, wato da ‘yar sandarsa, me ake kiranta, ‘yar, wato an ce mihjan duk wata sanda wanda samanta da ɗan ƙaus inda ake riƙewa, ita ake ce ma mihjan. Wato maimakon shafawa da hannu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana kan abin hawa. To ka san malamai sun yi maganganu da yawa akan yin dawafi akan abin hawa. Mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi, da yake yanzu zamani ya zo ana tunanin abubuwa da yawa. To abin hawa ma'anona gare su, yanzu ana tunanin mutum ya dawafi akan wani inji da zai riƙa juyawa da mutane. Ko da yake malamai da yawa suna ganin cewa wannan ba zai yi ba saboda dalili biyu. Na farko dai, kusan ijma'an, kusan ijma'i na fuqaha, bai halatta a yi ɗawafi akan wani abu ba idan za a iya yi a ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ɗawafi akan abin hawa a yanayi ne na lalura. Kamar yadda iyalansa Ummu Salama da gairuha wa gair wa gair duk ya inganta sun yi ɗawafi, sai da tuna Aisha ya inganta sun yi ɗawafi akan abin hawa, amma duka a yanayi ne na lalura. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka akwai, idan ya zama babu darura, babu darura, to malamai sun yi ijma'i cewa bai halatta a hau abin hawa ba. Balma a kamar malaman Malikiya sun tafi akan cewa matukan yana garin Makka, in ya dawafi akan abin hawa, wannan dawafin ba ta yi ba, sai ya canza, kamar sawa'un ala manakibir rijal ne, ko akan alfadari ne, ko akan doki ne, ko akan menene, ko akan keke ne, ko menene. In yayi akan abin hawa alhali yana da ikon a yi da kafansa, to ɗawafin bai yi ba, sai ya canza. In kuma ya bar Makka, to fidiya ya hau kansa. To don haka dai duka hadisan da suka zo suka faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi akan wani abu, to ana fassara shi da cewa a yanayi ne na lalura da ba za a lalura ta sa, wato na jinya ko makamancin haka, zai sa ba za a iya yi da kafa ba. To kuma kan abin hawa kala biyu ne. Abin hawa wanda zai hau yana tafiya tare da kai, saboda haka a ƙaddarawan kana tafiya kenan. Ina fatan mun fahimta. Akwai kuma abin hawa wanda zai hau yana tafiya, kai ma kana tafiya. Ina fatan mun fahimta. Misali, za a iya cewa abin hawa kala uku ma. Kala uku. Akwai abin hawa wanda yake aka nufe ka kai da shi, kuma yana tafiya a maimakon ka, saboda kuna tafiya, in don kai yake wannan tafiyan, in ya tsaya za ka tsaya, kaman doki, kaman mutane wanda za su ɗaga mutum su kewaya da shi. Akwai abin hawa wanda zai iya ɗaukan mutane da yawa, yana tafiya da su, su suna tsaye a kansa, kamar mota. To kaga wannan shi ma hukuncin zai zama daban. Akwai abin hawa wanda zai zama yana kewayawa, yana sauƙaƙa maka ɗawafi kenan, kai ma kana tafiya kai kuma a kansa. Ina fata mun fahimta. Kamar shigen abin da ake so a yin kenan kila yanzu, wanda dai a hayalat ina gani ana rassamawa cewa kamar ana so a yi abin ɗawafi a haka, yana juyawa kamar irin belt ɗin nan mai ƙara saurin tafiya a airport. Ina fatan mun fahimta. Yana kewayawa, kai ma Kuma kana tafiya a kansa yana sauƙaƙa maka kewayawa. To kowanne yana da hukuncin shi. Idan irin wannan ne, to zai zama a babin sauƙi, inna hadha dina la yusrun, ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma, zai zama wannan babu wani iskali a kansa. Amma ya zama kana tsaye ne akan shi kawai yana juyawa da kai, to wannan shine malamai suke ganin cewa idan ba a halin lalura ba bai halatta ba. Yastalimu rukna bi mihjanin, yana istilamin ruknin, watan yana shafa shi da mihjan maimakon da hannunsa sallallahu alaihi wa sallam. Wasu riwayoyi sun zo yana nuna shi kawai, ba sai ya shafa shi ba, domin kamar yadda ka sani, idan ya zama kana kan abin hawa kuma in ka kusanci rukun ɗin zai zama zahaman mutane zai sa ka cutar da su, to gara kai nesa nesa. To in kana ne kila malamai suka ce riwayoyi biyu ne, hadisan da suka zo manzo Allah sallallahu alaihi yana nuni, to kila lokacin da zahama ne da jama'a da yawa, ko kuma kila tsawafi ɗaya ne a wani kewayowan jama'a sun yi yawa sai ya nuna, a wani kewayowan jama'a sun yi kaɗan a wajen rukun sai ya kai inda har ya sa mihjan ɗin akan alhajrul aswad da kuma ar-ruknul yamani. To a riwayan Muslim ma yana cewa kuma yana sumbatan wato mihjan ɗin bayan ya shafa, kamar yadda ake ma hannu, bayan an shafa a sumbata ba tare da sauti ba, ko ba tare da sumbata wanda zai zama mai ƙara ba. Ad-Darawardi ya ruwaici wannan hadisin da mutaba'a, watan yayi mutaba'an wa kenan? A Ibn Wahab daga Ibn Akhi Zuhri, daga ammuhu Ibn Shihab, ga yana an Ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah. Babu man lam yastalim illa ruknain al-yamaniyain. Wannan babin yana magana akan mutumin da bai istilam ba sai wato rukni guda biyu. Mun san arkan guda biyu suna nan, su ne wanda ainihin suke akan asas Ibrahim. Guda biyu kuma mun dai yi bayani sosai, su ne wanda aka rushe suka shige cikin Hijru Ismail, su ne ar-ruknani shamiyan ko ar-ruknu shami wal iraqi, ana kiransu shamiyan. Su sun zama sun shige ko sun to waɗannan alshamiyan ɗin ko alshami wal iraqi ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shafan su. Malamai suna ta maganganu dalilin rashin shafan, shin saboda hadisan da aka gabatar ne na cewa mutanen Makka sun takaita wajen gini, Qurayshawa sun matsa da wannan rukunin bai shafi, sun matsa da shi a wajensa, saboda haka ba a wajensa yake ba, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shafansa? Domin in aka ce za a shafe shi to zai buƙaci a shiga ta cikin Ka'aba a kammala ɗawafi. To domin Hijiru Ismail ya zama cikin Ka'aba. Ko a'a, kawai dai sunna ce, khudhu anni manasikakum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafan al-yamani, yana sumbantan ruknul hajr, yana ƙyale ar-ruknul shami wal iraqi. To a za mu gani dai. To saboda haka ya ce babu man lam yastalim illa ruknain al-yamaniyan, watan ar-ruknain al-yamaniyain shine ar-ruknul yamani din kamar yadda muka ce da ruknul hajar, ruknul hajar al-aswad. Qala Muhammad ibn Bakr أخبرنا ابن جريج أخبرني عمرو بن دينار عن أبي الشعثاء أنه قال: ومن يتقي شيئا من البيت، وكان معاوية يستلم الأركان، فقال له ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إنه لا يستلم هذان الركنان، فقال: ليس شيء من البيت محجورا. وكان ابن زبير رضي الله تعالى عنهما يستلمهن كلهن. Wato wannan wato ina son mu fahimci wannan hadisin da dukka sosai, da dukka yana da alaka da babin ijtihadin sahabbai da yanda sahabbai ke fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu, da yanda suke ganin wato hurriya na ijtihadi har a cikin wuraren da suna da ɗan waton wahala cikin fahimtan illa. Da yake dai duk abin da ba a fahimci illa ba za a yi ijtihadi, shi yasa ce suna da wahala, ba su da illan gaba ɗaya ba. Wato an rawaito wannan hadisin daga Abu Shafa yana cewa wane ne zai wato ƙi wani abu daga ɗakin Ka'aba, wato zai gujewa, zai bar wani abu Daga ɗakin Ka'aba, watan ya ce zai sumbaci kawai ko zai shafi kawai rukuni guda biyu ya bar biyu, ya za a yi haka? Sai aka ce wa kana Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan ya kasance yastalimul arkan, yana shafan duka arkan guda huɗu, ba ruknul hajri ba, ba ruknul hajri da ruknul yamani kawai ba. Faqala lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma ya ce masa innahu la yustalamu hadhani ruknani, ya ce ai ba a shafan waɗannan rukunin guda biyu, a Shami wal Iraqi, ana shafan al-Yamani da ruknul hajar ne wanda yake wajen ƙofa. Wato yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ko? Ibn Abbas ba za a haɗa shi da Muawiya wajen fiqhu ba, ya fi Muawiya sanin menene manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, menene manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, dukansu masu girma ne. Dan haka Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake gaya mishi ya ce a'a, ai wannan baya ciki abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To amma duk da haka sai Muawiya ya ce ai ba wani abu da za a bari, laisa shay'un min albayti mahjuran, ba wani abin gujewa, abin hijirta daga ɗakin Ka'aba, watan kowane rukuni daga arkanul bait. An fa gaya mashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, amma kuma duk da haka ya ce a ai kowane rukuni daga cikin arkanul bait abin girmamawa ne, abin shafa ne. Kaman dai ya fahimci abin a babin nafila ne, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafa koko saboda yanayi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da ya zo inda ya dama ta bayar da a sumbata a cikin arkan ɗin ko aka sumbata, ko da yake ruknul bait ne kada ake sumbata, inda dama ta bayar a istilam aka yi istilam, inda dama bata bayar ba ba a yi ba. Saboda haka shi da ya ga cewa yanzu yana da daman ya istilamin duka huɗu, sai ya ga bari ya istilamin duka huɗu a irin fahimtansa. Ina fatan mun fahimta, a irin fahimtansa. Kuma ijtihadi ne sahabi, duk da an san cewa kaulin Ibnu Abbas ya fi shi rinjaye, musamman saboda khudhu anni manasikakum. Kuma ka san Ibnu Abbas yana cikin waɗanda ba su bin mazhaba irin na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wajen bibiyan afar. To amma duk da haka dai ya fahimci cewa wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi, kuma kamar yadda muka ce daga cikin hikiman barin, wallahu alam, kasancewan baya cikin ɗaki, kasancewa yana cikin ɗakin kai. Na ce za a shafa, za a shafi cikin ɗakin Ka'aba ne, ba ainihin asasu Ibrahim ba. Sai ya ce laisa shay'un min al-baiti mahjuran, ai ba wani abin hijirta a cikin ɗakin Ka'aba, kowane abu abin so ne. Amma malamai suka ce raddi mai kyau da suka yi mashi, suka ce a to wannan maganan idan zai faɗa haka, to ai in haka ne sai mutum ya ta shafa duk garun Ka'aban ma, dan to me yasa ya hijirci garin Ka'aba? Ai ba rukuni kadai za a shafa ba kenan, sai a shafi ruknu kuma a ci gaba da shafan duk sauran garun ɗakin Ka'aban, tunda laisa shay'un min al-baiti mahjuran, kuma bai zuwa sunna cewa ana shafar ragowan garun ɗakin Ka'aba ba ko? Saboda kaga wannan amsar tasa bata zama hujja ba, dan da ta zama hujja da ai har ƙasan bait ɗin da garun nasa da ko'ina da shi ma ya waje ba a shafa shi kenan akan wannan ka'idan gwargwadon iko. Wa kana Ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu ma yastalimuhunna kullahun. Ibn Zubair shi ma, Abdullahi ibn Zubair shi ma kaga sahabi ne, shi ma ya kasance yana istilamin su, watan yana shafa arkan ɗin guda huɗu gaba ɗaya. To amma shi Abdullahi ibn Zubair dalilinsa na shafa ya saba da dalilin Muawiya, Allah ya ƙara yadda da su. Shi Abdullahi ibn Zubair yana shafa ne radiyallahu anhuma, yana shafa ne saboda ya riga ya sake gina ɗakin Ka'aban kamar yadda muka sani, ya shigar da Hijiru Ismail cikin ɗakin Ka'aba shi a zamaninsa. Saboda haka sai ya ga cewa to a fahimtansa sai ya fahimci cewa barin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wato wata mas'ala ce ta zo min, to amma sai ina ta tunanin ya zan sauwaka ta inda kowa da kowa zai fahimta. Mas'alatu sunnati tarkiyya, ko na san dai da yawa an san abin da ake nufi da as-sunnatu tarkiyya, wato in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar abu a matsayin sunnata bar. Ina fatan an fahimta. A mas'alatul kaffi da mas'alatul kaf, ko al-kaffu, hal al-kaffu fi'lun am laysa? Wato bari, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar abu, to menene hukuncin wannan bar da ya bari? Shin sunnatawa ne kar a yi, ko a ya bari ne don wani dalili? To kowa yana da yadda yake fahimtar wannan abin. Da saboda haka Sayyidina Abdullahi ibn Zubair Sai ya fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ne domin in aka ce za a shafa zai zama cikin ɗaki ne a wancan lokacin. To amma yanzu da yanzu na zo na ƙara faɗin ɗakin, na kai shi ainihin asasu Ibrahim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ba din ya ce wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da ba din mutanen ki basu daɗe da barin kafirci ba, da ya aikata, sallallahu alaihi wa sallam, watan da ya rusa Ka'aban ya gina yanda Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu ma ya zo yayi. To yanzu tunda yayi, dalili ya zama ya samu na a shafa sauran rukunnan kenan. Ina fatan mun fahimta. A fahimtar Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, saboda haka sai ya ga shi to yanzu zai ci gaba da shafawa. Amma ya saba da Abdullahi ibn Abbasin da mafi yawan sahabbai a cikin wannan. Amma dai duka wannan yana nuna mana cewa ba wanda ya da niyyar bid'a ko saba wa manzon Allah wal iyazu billahi da gangar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko makamancin wannan. A dukan su ijtihadi ne. Kowa yana dubawa ne ya ga shin akwai masagul ijtihad cikin wannan, shin akwai kofan da za a iya ijtihadi. Wani zai ga cewa akwai kofan ijtihadi, wani sai ya ga a'a, ba kofan ijtihadi, dole kai yanda manzon Allah ya. Kuma dukan su wannan ba wanda ba alkhairi yake nema ba, kuma ba wanda bai da lada. So da ba mas'ala ce ta dan bid'a da dan sunna ba. Ina fatan mun fahimta, mas'ala ce ta ijtihadi. To kuma in dai malami ya kai makamin ijtihadi, to ba laifi idan ya yi ijtihadi akan abu, ya gina akan ƙa'idoji da malamai suka yarda da su na ijtihad, ya yi ijtihadin sa, to ba a cewa wannan abin da ya aikata bid'a ne. Kaga har a cikin aikin haji ga abin da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, kuma haka za a gan shi da yawa daga wajen sahabbai. Sahabi waƙi'a ta same shi ba zai tsaya, manzo Allah sallallahu alaihi yana nan, min babi aula ma. A misali yanzu idan waƙi'a ta faru, misali zaka iya cewa bari in ijtihadi na, ko bari in ijtihadi na, tunda ka san cewa idan ka kai makamin ijtihadi din, ashtahidu ra'ayi wala ahlu, ko? To amma bal ina ga kuma su sahabbai da suna zaune kila a cikin Madina ma, abu ya faru sai su ijtihadi. Kai wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma wajen, kai ba yana wajen ba, wani lokaci cikin sallah ma, ana sallah, sallah fa munajati da Allah nan da muka sani, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, amma sai sahabi ya tunani. Wato ni kawai ina so mu gane yanayin kwakwalwansu da yanayin tunaninsu da yanayin yadda suke kallon addini da sunna. Shi kadai nake so mu fahimta. Ana sallan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na limanci, amma mutum ya ji wani wuri ya dace ya ce wani abu a nan wajen sai ya ce, ko a ce sami Allahu liman hamidahu, sai ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah ya ce wane ne ya ji nauyi daga baya a faɗi wane ne, ya ce ba na tambaya ne don tuhuma ba, sallallahu alaihi wa sallam. Wasu irin al'umma ake tarbiyyanta, yan uwa? Da manzan Allah fa a wajen, da Allah, da Allah mu yi tunanin wannan wajen, sallallahu alaihi wa sallam. Yana fa wajen sallan nan da Allah ya umarni da komai da komai na rayuwa a bishi. A cikin sallan sai aka yabi Allah, aka kirari ga Allah, sai ya dawo yana gaya mana laqad ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala. Yana murna, yana alfahari da aikin wannan mutumin. A al'adance in ni da kai ne muke wata harka, sai wani na ƙarƙashinmu ya yi azarbaɓi, ko da abu mai kyau ya aikata, in muka gama zarginsa za mu yi, bai da ladabi, za mu raina shi ne, irin ko mu kwaɓe shi. Hausar tawa kalmomin ban san kalmomin da suka fi dacewa ba. Zarginsa za mu yi, don me ba zai bari ba, bai da biyayya, bai da ladabi, ya bari mu gaya mashi abin da zai faɗa ya faɗa mana. To ga mai addini, sallallahu alaihi wa sallam, an yabi Allah, ya ce yana murna, yana jin daɗi, yana cewa laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan. To kuma ba wannan ba, bayan wannan kuma shi sahabin irin kwakwalwansa, duk yadda za wani zai yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koma bayan sahabi ne. Duk yadda wani zai san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koma bayan sahabi ne. Amma yanda ya san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san addinin nan yanda yake, dole sai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ɗaukan hattal khira da ladabinsa, watan katsa bayan gida.
Sai da aka koya mana. Amma duk da haka, da yadda za a tsuguna, da inda za a kalla in an tsuguna, sai da aka koya. Amma duk da haka, waje da ya zama na sana'i ga Allah ne, sai ya ga bari ya wa Allah sana'i a cikin sallah, ya ga ba laifi bane, bari in ma Allah yabo. Wallahi muna buƙatan ƙara fahimtar waɗannan abubuwan da kyau don ƙara fahimtar manzuman musulunci da kyau. Musulunci yana da daɗi, Allah ya ba mu ikon fahimtansa, fahimta rabbani, fahimta irin wato a matafiyar fahimtar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba fahimtar masu daddatsa addini suna ɗaukan abin da suke so su bar wanda ba su so ba. Ko a wata rana na faɗi wannan a nan wajen karatu, wata rana mun yi irin wannan maganan a wani waje, sai wani yake cewa, a to ai su suna yi ne saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na nan a cikin su, dan haka idan sun yi kuskure manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai gyara musu, ko in wahayi zai zo ya sanar a gyara musu. Na ce to naji. To shi kuma Habib ibn Zaid, Hubayb ibn Adi, lokacin da mutanen Makka suka zo shahadantar da shi, ya ce a jira ya sallah raka'a biyu kafin su yanka shi. Suka ba shi dama ya yi sallah raka'a biyu, sannan suka shahadantar da shi. Shi kuma a nan wajen wa ya jira? Ina zai sami manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mashi wannan sallar raka'a biyu da ya daidai ne ko kuskure ne? Ban san mun fahimta ba. Kuma ta zama sunna na duk mutumin da yake da dama za a shahadantar da shi, ya nemi daman a bashi dama ya sallah raka'a biyu ta zama ƙarshen abin da zai yi a duniya. Kuma wanda ya sunnanta wannan sahabi ne, kuma ba ya da daman ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan da ya aikata daidai ne ko kuskure, kuma bai ce yana tsoron ya karar da rayuwan shi da bid'a abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umurni da shi ba. Muna buƙatar fahimtar waɗannan fiqhu ɗin sosai, wallahi da gaske. Allah ya taimake mu. حدثنا أبو الوليد حدثنا ليث عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله تعالى عنهما قال: لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يستلم من البيت إلا الركنين اليمانيين. Wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Salim ibn Abdullahi, daga baban shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, yace a bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba yana shafan cikin arkan sai ar-ruknani al-yamaniyan, watan ar-ruknul yamani da al-hajarul aswad. Babu takbilil hajar. A wannan babin yana magana akan sumbata, watan kar a ji yastalimu yastalimu ruknaini la yastalimu illa ruknaini, sai a ɗauka alhajarul aswad ɗin ma istilam kawai ake yi. To shine al-Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa ya dace maka, a'a, shi alhajarul aswad bayan istilam ana sumbata kuma, saboda haka shi sunnan shi takbil ne. حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا ورقاء قال أخبرنا زيد بن أسلم عن أبيه قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قبل الحجر وقال: لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلك ما قبلتك. Maza a wannan hadisin ganin da isnadin daga Aslam maula Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya ce shi Aslam ɗin ya ga Sayyidina Umar a ba ya ga Sayyid, Allah ya saka da alkhairi, ya ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya sumbaci Alhajarul Aswad. Amma kafin ya sumbace shi, kamar yadda dai muka kaddamar, sai da ya masa bayani. Kawai kaga mutum ya zo ya tsaya yana fira da dutse. Ɗayan biyu ko? Sai ka ce ko dai taɓaɓɓe ko tafiyayye. Ko dai wanda yake hankalin shi ya taɓu, ko kuma wanda yake duniyar da yake rayuwa ba inda muke rayuwa ne, ya wuce mu da yawa. Ko fatu ka fi manabiris su'udi. To su Sayyidina Umar kenan. A tsaya ana fira da dutse. Ba fa mutanen yake ma magana ba, ina yawan maimaita ba fa mutanen ne wai ya ce wallahi na san dutse ne ba zai cuta ba zai amfana ba, manzon Allah na gani yayi shine nake yi. Ba mutanen da ke tare da shi ba, dutsen ya kalla yana faɗa ma.
Saboda yana da yaƙinin dutsen ya ji shi, kila ma shi ya ji amsan dutsen, Allahu alam. A babin karama mai yuwa ne, tunda an ji a babin mu'jiza ko? A babin karaman ma an ji. Da aka kusanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba sai suka jin tasbihul hasaba, suka riƙa jin aninul jaz'i ba ko jiz'i, ko ba haka ba ne? Suka riƙa jin irtijafu Uhudin da sauransu. Duka wannan ba dan kusantan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Lahu mu'jizatun wa lahum karamatun ko? Kuma wannan abin dai zai ci gaba. Allah ba wai yana nufin daga Sayyidina Umar ba za a sami wani cikin al'umma wanda shi ma Allah ya yi wa irin wannan matsayi da zai iya yin wannan magana da dutsen ba ne ko makamancin wannan. Allah mai iko ne, yana nan yana yi, bai daina ba, saboda Allah ne mai yi. In ka ji karama, karama ita ina yawan faɗi, har mu'jiza ma ta fi a yi mamakin ta akan karama. Har mu'jiza ta fi a yi mamakin ta akan karama. Domin ita mu'jiza annabi ne zai ce bari in yi, sai ya yi. Ita ko karama Allah ne, mujifa Allah ne sai ya sauko ta ta hanyar wani bawa, da sanin bawan ko ba da sanin shi ba. Allah sai ya biyo da kawai abin sai ya faru. Shi ma mafi yawa wanda ya abin bai ma san yayi ba. Ba ta haddi tattare da ita. Allah ne kawai yake tafiyar da abin ta wani bawansa. To kaga wanne yafi mamaki? Wanne yafi har wato inda za a yi mamakin wani a nisantar da yuyuwan shi? Inda za a yi sai dai wancan na farkon. Ko? Amma abin da aka ce maka Allah ne ke yin shi ga wanda ya so, to menene abin mamaki? In ba dan nisan al'umma da fitra, nisan al'umma da wato shine fitra ɗin dai. Wai a ce maka Allah mai iko ne ya yi abu ka dinga gardama. La ilaha illallah. Ko? Kwanakin baya na yi magana na ce Allah na iya yin wani abu. Allah na iya yi, abin da fa na ce kenan. Allah na iya yi. Na san ma wani wanda Allah ya yi wa. La ilaha illallah. To Allah ba zai iya ba? Mutane suna ta wai dan me za ka yi wannan maganan kawai? To sai na ce to me zan ce yanzu in gyara in ce Allah ba zai iya yi ba? Cewa fa muka yi Allah zai iya yi, in Allah ya so sai ya faɗaɗa wa mutum lokaci ya albarkace shi. Abin da ake yi a awa ɗaya sai Allah ya albarkatan masa lokacinsa sai ya yi a minti ɗaya. Abin da ake yi a awa 10 in Allah ya so sai ya faɗaɗa masa minti gomansa sai su yi ƙarasa abin da sai a awa 10 a al'adance ɗan adam ke iya yi. Shi ne fi maganar. Yadda Allah ke faɗaɗa lokaci da ya kuma takura shi ga wanda ya so. To yanzu har wannan ya kai ya zama abin iskali? Har wannan ya kai ya zama abin da zai ruɗa ƙwaƙwalwan ɗan adam? A ce Allah zai iya yi? Me muke ɗaukan Allah? Allah mun gode. To amma yawanci matsalar dama abin da yake ɗan bambanta mutane, wasu kullum suna kallon, in suka ga aiki suna kallon alfa'ilul haƙiƙi, Allahn da ya nufi ai aikin, Allahn da ya ba da iko, Allahn da shi suke kallo, suna ka ba abin da yake musu girma ko yake ruɗa su. Wasu kuma suna kallon ƙudrat na bawa, iko da iyawa na bawa almahduda, saboda haka abu kaɗan sai su gan shi ba mai yuyuwa ba ne. To kuma lallai in za a jingina wa bawa to ba abin da zai yuyu, amma in za a jingina wa mahaliccin bawa to ba abin da zai gagara kuma. Allah ya ganar da mu. So da haka sai ya magana da dutse abinsa Sayyidina Umar. Allah ya kara mana sayyidina. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن الزبير ابن عربي قال سأل رجل ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن استلام الحجر فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله. قال قلت أرأيت إن زحمت؟ أرأيت إن غلبت؟ قال اجعل أرأيت باليمن. رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله. وقال محمد بن يوسف الفربري وجدت في كتاب أبي جعفر قال أبو عبد الله الزبير ابن عدي كوفي والزبير بن عربي بصري.
Afwan. Wato wannan hadisin gane da isnadin shi daga Musaddad ibn Musarhad, daga Hammad ibn Zaid, daga Az-Zubair ibn Arabi, ya ce wani mutum, wasu malamai suka ce shi Az-Zubair ibn Arabin ne, shi ne ya tambayan, duk da ya ɓoye wanda ya tambayan saboda ba da muhimmanci. A anistilamil hajar. To amma kuma a isnadin an ce minal Yaman, rajulun minal Yaman. Shi yasa Alfirabri ɗaya daga cikin almajiran Bukhari ne, ko ɗaya daga cikin ruwat ne na Sahihul Bukhari. To shi yasa sai ya kawo wannan bayanin Muhammad ibn Yusuf, ya ce ai gashi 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 gashi, watan wannan ba wato yana so ya ce maka ba Az-Zubair ibn Arabi bane rajulun ɗin nan, shine kawai mahallu shahid ɗin, ba Az-Zubair ibn Arabi ne kamar yadda wasu suka faɗa. Sai ya ce saboda mene? Saboda Az-Zubair ibn Arabi Basri, akwai kuma Az-Zubair ibn Adiyin wanda yake wasu a cikin tashifi suna rubuta Zubair ibn Adiyin a wajen Zubair ibn Arabi, shi kuma Kufi ne. Sai ya ce to shi kuma a can ya ce al-ara'aita bil Yamani, saboda haka ya nuna mutumin nan ɗan Yaman ne, ba ɗan Basara kamar Zubairu ibn Arabi da wasu suka ce shine ya tambayan ba. To amma kuma wannan ba zai hana ba, zai kawai ya ambaci Yaman, wato yana nufin wajen nan ba nan garin ba. Wato ya ta an tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Umar akan shafan ar-rukn al-hajr, sai yake cewa eh, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shafansa kuma yana sumbatansa. Sai mutum ya ce kana ganin ko da an yi muzahama da ni irin cuɗe cakuɗa ɗin nan, turayya turereniya, a ra'aita in gulibtu, kana ganin ko da misali irin na yi ƙoƙarin isa na kasa, an ture ni na kasa, ban da ƙarfi na kasa kaiwa. Sai na Abdullahi ibn Umar ya ce mashi ij'al ara'aita bil Yaman, ya ce ka ƙyale mana can ara'aita ara'aitanka. Kasa akwai waɗansu da ake kiransu al-ara'aitiyun, Iraqiyun, ko wanda suke mazhaban ara'aitiyun, watan in an zo da matsala sai su riƙa ara'aita kaza, ara'aita kaza, ara'aita kaza, wato suna ƙoƙarin su riƙa tasawurin abubuwa har da wanda basu faru ba ma. Malamai suna kiransu al-ara'aitiyun. To amma daga baya kuma da yawa daga abubuwan da suka yi ta ara'aita ara'aita din sun zama suna da amfani ƙwarai da gaske a cikin fiqhun nawazil. Sai abubuwan suka faru su kuma alhali sun riga sun aje mana hukunce hukuncen abubuwan. Yanzu banda wannan ƙoƙarin nasu na ara'aita ara'aita ɗin, da ƙoƙarin malamai wajen takhrijin qiyasi da takninin usulul fiqh, da ƙoƙarin samar da fatawan abubuwan da basu ma riga sun faru ba, da kana ganin kwamacalan da za a samu daga baya bayan duniya ta ƙara faɗaɗa, zamani ya zo da abubuwa mabambanta, ai da ba kaɗan ba ne ko? Amma sai ka ga ga abu ya faru yanzu a ƙarni na 21 a America ko a Canada ko a China, sai ka ga malamai tun a ƙarnin musulunci na biyu ko na ɗaya sun yi fatawa akan in irin wannan abin ya faru ga hukunci. Sun aje maka fatawan jahiza, kawai ɗaukowa za ka yi ka tsabbaka, ko sun aje maka wata ƙa'ida wacce kawai za ka ɗaura fatawan mas'alar ce ta yanzu da ta faru akan wannan ƙa'idan, sai amsan ya fito maka. Kaga wannan ai ƙoƙarin aiki da ƙwaƙwalwa, da sun taƙaitu zuwa ga abin da ya faru a zamanin su kaɗai suna ba da amsan wannan abubuwan, kamar yadda na faɗa, wanda wannan ya fi dacewa da aƙliyan mutanen Hijaz. Ina jin mun yi wannan maganan kwanaki ko wajen ƙoƙarin bambanta aƙliyan mutanen Hijaz da aƙliyan mutanen Iraq, ban san ko a nan bane ko a wani waje. To da abubuwa da yawa da za su faru daga baya sai dai mu tsaya muna kallo, ko ba mu sami ƙa'idoji ko fatawoyi shiryayyu ba ma daga magabata da za su shiryar da mu wajen samun amsan waɗannan abubuwa. To amma dai shi abin da ya sa Sayyidina Abdullahi ibn Umar yayi wannan irin, to ta yaya za a ce maka manzan Allah yayi, na ga manzan Allah yana yi, kai kuma ka zo kana maganan cewa in an ture ka, in an kaza, in an kaza? Ko da yake malamai sun tafi akan cewa idan muzahama ta yawa ka ji tsoro a rayuwanka, ko da yake za mu karanta Sayyidina Abdullahi ibn Umar yana yi har yana haɓu, wato har jini na fitan masa saboda yana ƙoƙarin yi muzahaman, kila wani ya ɗan bugan mashi hanci. To amma in ka ga cewa kai baka da ƙarfi, baka da, kana tsoro, kamar yadda na faɗi akan kaina ko a satin a wani karatu a baya, Da na ga ba zan iya ba sai na haƙura. To in kaga ba za ka iya ba, kana tsoron ka je garin yi a cutar da kai, cutar da ba za ka iya ɗauka ba, ko kai ka cutar da wani, to babu laifi kai istilam daga nesa. Ya ce ka aje ara'aita ɗinka can a garin Yaman. Na ce maka na ga manzon Allah, kana ce min ara'aita. Muhammad ibn Yusuf al-Firabbi ya faɗa abubuwan da ya faɗa ga yana. Wajadtu fi kitabi Abi Ja'far. Babu man ashara ila rukni idza ata ilayhi. Wannan babin yana magana akan mutumin da ya zo wajen rukn. To yanzu an ce takbil yanzu yanzu. To kuma ina ga in ba zan iya yin takbil ɗin ba? To sai ya ce a za ma iya ishara. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال طاف النبي صلى الله عليه وسلم على بعير كلما أتى على الركن أشار إليه. Shine abin da muka faɗi a baya. Wato ya ce ga yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi akan ba'ir ɗinsa, duk in ya zo wajen rukun, watan alhajarul aswad ɗin kenan da takmilin shi ake yi, sai ya nuni kadai zuwa gare shi. A kaga can an ce istalamahu bil mihjan ko yastalimuhu bil mihjan, yana shafansa kenan da mihjan ɗinsa, kamar yadda muka ce kila idan mutane suka samu hiffa, suka sami karanci, to sai istilaminsa da mihjan. Idan ko mutane suka yi muzahama ta yadda za a iya cutar da mutane idan aka ce sai an shiga, to sai a takaitu da kawai nunawa da mihjan ɗin koko da hannu. Babu takbiri inda rukni. حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال طاف النبي صلى الله عليه وسلم بالبيت على بعير كلما أتى الركن أشار إليه بشيء كان عنده وكبر. تابعه إبراهيم بن طهمان عن خالد الحذاء. وانا hadisin ganan daga isnadinsa daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi da bait akan ba'ir, kullama atar rukna ashara ilaihi, duk in ya zo wajen rukn sai nuni kawai daga gare shi, wa kabbara bi shay'in kana indahu, shine wannan mihjan din, wa kabbara, kuma sai ya kabbara. Ibrahim ibn Tahman yayi mutaba'an wannan hadisin, yayi mutaba'an wato Khalid ibn Abdullah kenan. An yi magana akan Ibrahim ibn Tahman, amma dai ba magana ne mai cutarwa ba. Duka sun ruwaita daga Khalid al-Hadza. Wallahu a'lam. Yana ganin wannan babin tun da yana dan tsawo, sai mu bar shi, mu tashi daga shi insha Allah idan mun zo mun dawo karatu. Allah ya karɓa mana, Allah ya iya mana. Sai mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Akramakallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai abin da jama'a da yawa suka jima suna roƙo bai samu ba, to sai kamar sati 2 da ya wuce sai na ji kun yi bisharan cewa zai samu, shine a kamar talhisin khutba da aka yi duk.
Oh, a wajen karatu haka ne fa, wallahi yan uwa suna ta magana cewa ya kamata idan an yi khutba in an zo wajen karatu a yi talhisi, amma da an tuna min yanzu da na yi, amma dai A jiya khutbar da muka yi jiya ne ko?
An tuna. Na'am.
Shekaran jiya.
Shekaran jiya.
Wato ci gaba ne na wata khutba da aka yi a baya akan fasad, corruption da yanda yake ƙashin bayan dukkan matsalolin al'ummanmu. To amma ta jiya sai ta mai da hankali, ko ta shekaran jiya, akan fasad, wata lalacewan zukata. Lalacewan zukata, lalacewa watan ciwon a zuciya ne, lalacewan ɗabi'u, lalacewan tarbiyya, wanda yake kuma daga wannan lalacewan zukatan ne ake samun wato al'umma gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala asasin halakar da al'umma kenan. Shine kamar faɗin Allah, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa fasaqu fiha Fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Saboda haka idan ɗabi'u suka lalace, halaye suka lalace, gaskiya ya yi ƙaranci, ƙarya ya zama ado, ya zama kwalliya, to babu mamaki idan al'umma ta sami kanta a halin da muka sami kanmu. Hutubar ta yi ta ƙoƙarin nuna husnul khuluq a cikin ayoyi da dama da hadisai, da yanda za ka iya cewa ma watan kyawun halaye da kyawun ɗabi'u, za ka iya cewa ma gaba ɗaya addinin ma kyawun ɗabi'u ne, ko fifikon mutane a cikin addini gaba ɗaya a cikin kyawun ɗabi'u ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi ingantacce, akramun nasi inda Allahi ahsanuhum khuluqan. Hadisin Abu Huraira, mafi girman mutane a wajen Allah, mafi ɗaukakan mutane shine wanda suka fi kyawun hali. Kuma mun gani a ayoyi da dama yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙaddamar da kyawun ɗabi'a akan tauhidi ma. Tauhidi fa, ko a jeri sai Allah ya ƙaddamar da kyawun ɗabi'a. Ga ayoyin a can Furqan ko, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannama inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Allah.
In ka kula zaka ga abin da aka fara da shi, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sai bayan an jero wasu sifofin sannan aka kawo wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Tauhidi. Ba haka nan Allah subhanahu ta'ala yake jera abubuwa ba, yana jera maka don ya nuna maka matukan girman wannan abin a wajen Allah. So da haka hutubar ta yi ƙoƙarin binciken wai wane ne mu'mini a Ƙur'ani, menene sifofin mu'minin Alƙur'ani, mu'mini a wajen Allah, mu'mini in Alƙur'ani ya ce mu'mini wane ne shi. Kamar yadda muka taɓa faɗi a wata muhadara, Alƙur'ani shi da sifofi yake ambatan mu'mini ba da suna ba, sifofi. Saboda haka mu'mini a wajen Allah shine wanda ya cika waɗannan sifofin. Kuma in ka kalli sifofin nan zaka iya cewa 75% cikinsu nagartan halaye ne, kyawawan halaye ne, kyawawan ɗabi'u ne. 25 shine mu'taqadat da ibadat. Saboda haka yan uwa a wannan, to kuma sannan in ka kalle mu a wannan, ka ɗaura mu a wannan ma'aunin, to dukanmu ban cire kowa ba, illa man rahima rabbuk, kawai illa man rahima rabbuk. A duk ayyukanmu suna nuna cewan ba da gaske muke, ba mu shirya a gyara komai ba. Mu kanmu ba mu shirya ba, ko ba mu shirya ba. Hutubar ta ba da misalai da yawa, misalai da yawa, ba zan tuna wasu ba, amma misali ka ɗauki yanda mutanenmu suke wajen in an ba su mukamin gwamnati. Sai an ba mutum minista, sai a kwana ana rawa, ana rawa, ana fati, namu ya zama minista. To ai kowane abu saƙo ne. To menene saƙon wannan rawa da fatin namu ya zama minista? Wani saƙo ne ƙarƙashin shi? Mutane ana ɗaura musu mas'uliya suna zufa, suna ruɗewa, suna fara neman ina za su nemo shawara da taimako.
Na masana, idan ba za a sauke masu wannan nauyin ba, na wanda za su taimake su don ada'in wannan wajibin. Wasu kuma ana dubawa, sai a duba a ga to mene ana ta kamun kafa da meye wajen rabon portfolio, a bada dai ministry mai tsoka ko mai samu. Hutubar ta bada misali da shari'a. Yanzu shari'a ya zama, ban ce duka alƙalai ba, ba za a iya ta'amimi ba, amma da dama daga ciki, gwargwadon kuɗinka gwargwadon gaskiyanka. Eh, gwargwadon kuɗinka gwargwadon gaskiyanka. In kana da kuɗi za ka sai gaskiya. To shi kuma wannan duk al'ummar da ta zama wannan, alkawari ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To in al'umma ta zama haka da safe, to ka jira halakanta da yamma. In ta zama haka da daddare, to ka jira halakanta da safe kafin wayewan gari. Domin da an ce adala, mazlum ba ya da inda zai je ya kai kukansa a share masa hawayensa, sai in zai biya, zai sayi wannan haƙƙin nasa. To ka tabbatar wannan al'ummar hamajiya ce. ‘Yan uwa, har a tsakiyar dabbobi, dabbobi, namun jeji, ana samun namun jeji masu taimakon masu tare ma mazlum faɗa, masu karewa wanda aka cuta da ƙwatan masa haƙƙinsa. To balle a rayuwa ta ɗan adam da ɗan adam. Saboda haka kuma wai a rayuwar da muke ganin cewa wai mu rayuwa wato ta wayayyu, rayuwa ta tsararriyar rayuwa. Amma tsararriyar rayuwar an maida ta tsabar ƙarya. To daga cikin mafi girman abubuwan da ake kallo don a gane wata al'umma ce wannan, to wannan na ciki. Kawai ka kalli judiciary. In ka zo ƙasa kana son ka ga ya system wai yana aiki ko bai aiki, ka kalli ya judiciary yake a ƙasa. Yana cikin abin da zai taimake ka idan yana nan. Ina yawan ba mutane wannan misalin, duk da an gyara mun. To amma ni wanda ya faɗa mun ba wai ba a mafarki ya faɗa mun ba, ni da shi ya faɗa mun, kuma da shi ya ce ya faru. Shine Alhaji Bashir Uthman Tofa, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce yana da gida a Ingila, a London. Sai maƙocinsa yana da itaciya a cikin gidan maƙocin take. To amma itaciyan sai ta kwanta ta cikin gidan shi Alhaji Bashir Usman Tofa. Tana jikin fence ɗin itace. To haka kullum da safe idan lokacin ‘ya'yanta sai ya kwashi ‘ya'yan shi Alhaji Bashir Usman Tofa. Sai ya aikawa, in ya kwasa sai ya raba biyu. Sai ya zuba rabi a fridge ɗinsa a gidansa. Sai ya aika wa baturen maƙocinsa rabi. Bature jar fata ɗan Ingila. Sai ya aika masa rabi, ga rabi. Sai bature ya kila ya lura, sai ya ga ai wannan bai kai adadin da ya kamata a ce su ne adadin itace ba, ƴaƴan itace. Sai ake ce bai dan sai da aiko masa duka. Shi kuma Alhaji Bashir Usman Tofa ya ce shi sam rabi zai kai. Sai bature ya kai ƙara kotu. Sai alƙali bature ya ce to a je gidan a duba jijiyan itaciyan a cikin wani gida cikin gidaje biyu jijiyoyin itacen su. Da aka je aka tura masana itace, suka je suka duba, sai suka sami 2 bisa ukun jijiyan itacen yana cikin ɓarayin gidan, ya sa ma saman wancan gidan. Ɗaya bisa ukun ta ne yake wannan gidan. Saboda haka sai bature alkali ya ce to tun da haka ne, ba wai maganar 'ya'yan itace ba, yanzu ownership na itacen ya zama na gida biyu. Gidan baƙar fata ɗan Najeriya shi yake da 2 bisa ukun mallakan itaciyar. Gidan bature kuma farar fata ɗan Ingila shi yake da 1 bisa 3. A Turai fa, 'yan uwa. Idan ka je Khalij, Gulf, ƙasashen musulmi dai, muna maganar Najeriya ne, amma abin da ya sa bambancin launin fata.
Yasa zan wannan magana. Bai ma taso ba kana baki kai shari'a da fari ɗan ƙasa. Ko a ce kai rigima, don ban san shari'a ba, shari'a zai yi ana yi, kai rigima. Mafi sauƙin abin da zai yiwu a hankali fiye da 70% shi ne a bashi gaskiya. Shi ne a bashi gaskiya. Bai ma taso ba. Bai ma taso ba. Me ya kai kama kana tukari, kana tukari, ka je kana rikici da farin fata ɗan ƙasa? Jahiliyatun fi ƙimmatiha. Ina fatan mun fahimta. To haka a nan ɗin ma 'yan ƙasa da baƙi a wurare daban-daban yake faruwa. Saboda haka a taƙaice dai judiciary, alƙada yana cikin ma'aunai. Sannan daga cikin manyan ma'aunai, ya muke mu'amalantan waɗanda suka yi wa ƙasa hidima, suka yi wa ƙasa hidima suka gaji, ya muke mu'amala da su? Suka yi ritaya, wani sawa'un ya yi ritaya saboda shekaru, wani ya yi ritaya saboda ƙila wajen sabis ga ƙasa wata lalura ta same shi. Yaya muke musu mu'amala? Idan an zo layi a banki muna ja mu ba su su shiga, idan haƙƙi ne ana fara sa su a farko, idan gidaje ne za a raba su ake fara ba, sannan masu ƙarfi da lafiya wanda suke cikin aiki, ya muke mu'amala da su? To wannan ma ma'auni ne mai girma na ka gane wani hali ƙasa take ciki. Sannan na uku, ya ake mu'amalantan yara ƙanana da mata? Yaya mace take a cikin wannan al'ummar? A bar karramawa ce? A bar mutuntawa ce? A bar girmamawa ce? Koko baiwa ce a bar wulaƙantarwa, a bar ƙasƙantarwa? Koko sil'a ce a bar tallatarwa? To duka waɗannan dai ma'aunai ne. Ma'aunai ne. A indices ko ake kiransu, da suke taimako a gane wani hali wannan al'ummar take ciki, wani hali wannan ƙasar take ciki, banda su da wasu ma'aunan. To duka dai wannan shine abin da wannan da wasunsu su ne abin da khutbar ta mai da hankali wajen tattauna su. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wala an ce sallan Juma'a, kamar liman na cikin huɗuba, ɗaya daga cikin mamu zai iya mishi ishara cewa akwai hadari ko kuma ana ruwa?
Liman na cikin ruwa. To menene mu, oh, saboda da mutane a waje kada ruwa ya jika su. Ko? Eh, wannan lalura ne, ba laifi, za a iya masa ishara a gani na. So da mutane a waje kada su cutu. Haka ne. Na akramakallah. Na. Issue ɗin? Na.
Kuma malam, ina ga wataƙila in shawara ce, kuma ina kamar yadda na faɗa, ba sani ba wataƙila ko ana haka. Ina ga malam, inda za a raba lokaci guda biyu, sai a yi da Larabci, a yi kuma da Hausa. Ina tabbatar da ana yi da Hausa, da yawa mutane suna fahimtar abin da ake faɗa. Wannan da ba a ce zo ana bayanin huɗubar da ya faru za su ya sa aka yi ta. Misali ne.
Na fahimce ku akramakallah, kuma babu illa, illa dai ka san munan ƙasan Malikawa ne. Munan ƙasan Malikawa ne, kuma masallacinmu masallaci ne na ƙasa, wato na al'umma gaba ɗaya. Saboda haka idan misali a wani masallaci, duka masallatai na Allah ne, amma dai wannan yana da ɗan wani nauyi. So idan zan gina masallaci in yi khutba in raba cikin sauƙi bai zama wani abu ba, to a masallaci irin Central Mosque ko National Mosque yin haka zai zama ƙila da ɗan wahala. Ina fata an fahimta. Ba abu ne mai sauƙi ba. Kai ɗan canji ne, to kar ka manta kuma akwai kuma ba canjin kuɗi ba. Ina nufin ɗan son kawo sabo misali.
To kar ka manta akwai kuma wanda su kuma suna nan da dagewa wajen atik. To dole masallaci in ya zama na al'umma ne, na ƙasa haka, to dole ya zama a ɗan riƙe tawazun, a ɗan yi taka tsantsan wajen waɗannan. To amma duk da haka ana ƙoƙarin fassara kafin khutba. To illa dai ni matsala ta khutba ta gaskiya ba rubuta ta nake yi ba, ina ba da tips ne, ina ɗan ba su kaman summary ne da kuma tips na abubuwan da nake fatan huɗuban ta zama ta ƙunsa. To wannan yakan sa masu tarjaman ba su samun ƙila iya fassara abin da shi ni zan zo in faɗa kuma daga baya. Allah ya taimake mu.
Saka da alheri.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Na'am. Babu wata tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A haɗa sallah haƙƙin liman ne. Haƙƙin liman ne, kuma a wajen malamai duka ma daga cikin sharuɗansu shine a niyan haɗa sallan tun a farko. Wata liman ya shiga sallan da niyan zai haɗa sallolin guda biyu. Ina fata an fahimta. So wannan haƙƙin liman ne, liman ne zai to, amma ba laifi ma musu ba shi shawara. Akramakallah, akwai ruwa ko akwai hadari mai ƙarfi, muna roƙon ko a haɗa sallah. Amma dai ni gaskiya liman, wato wani lokaci wasu maganganun muna ƙin faɗin su saboda inda Allah ya aje mu. Amma ni a gani na liman a ƙasan mu ya cancanci mutunci fiye da, ya cancanci waton girmamawa da kulawa fiye da ran nan a nan masallaci an tada sallah. A lokacin sallah yayi, sai liman ya buƙaci jaddada alola. Ya fita ya je ya jaddada alola, amma mutane saboda lokaci ya duk sun fara kosawa, ana kallon wasu, akramakumullah, ko a shiga a bamu sallah. Haba jama'a, haba jama'a, menene a minti 2 ko 3 da za a jira liman? Dukanmu ba wanda baya jiran sarki, ba wanda baya jiran minista, wato yana nufin dukanmu al'umma, ba wanda baya jiran shugaban karamar hukuma, ba wanda baya jiran gwamna. Amma minti 2 da za kai, har driver ma ana jira, har driver da zai tuka mota ana jira. Amma liman da zai shugabance mu a sallah, da minti 1 ta karu a lokacin sallah sai a fara tsaki, sai a fara tsaki, ana ɓata rai, a fara waiwaye ina yake ne, sai ka ce shi robot ne. Shi ma ɗan adam ne, yana da lalura, yana da uzuri, zai yi wani abu komin ƙanƙantansa ya jinkirtar da shi. Kuma ina yawan faɗi, wannan yanke take, kamar waɗancan indices na da muka faɗi na alfasadul khuluqi. To daga cikin indices na ganin shin al'umma tana girmama addini ko ba ta girmama shi a cikin kowace al'umma, in kana so ka san addini na da girma a wajenta, ka ga yaya suke kallon mutanen addini. Ina fatan mun fahimta, yaya suke mu'amalantar mutanen addini. Saboda gaskiya gaskiya a gani na, inda za a ce ana buƙatan wasu su yi me ake cewa zanga-zanga na ƙwatawa liman yanci, to gaskiya ina cikin wanda za su shiga wannan zanga-zanga. Yana ƙona mun zuciya in ji cewa wai masallaci kaza 'yan kwamiti sun tsige liman, ko 'yan kwamiti suna kaman query ga imam. Imam, haba jama'a, ku je ku yi wannan a wurinku na duniya, amma liman ya cancanci mutuntawa fiye da wannan. Ba a ce ba ya da ba zai kuskure ba, shi yasa ko addini ma har amirul mu'mini addini ta yadda, ya yadda a kai karansa. Akwai mahakimul mazalim da ake cewa, inda shi kanshi sarki za a iya kai shi ƙara a hukunta shi. Ba illa bane, balle liman, dan sarki amirul mu'minin yana saman imam, ɗaya daga cikin imam, ɗaya daga cikin mabiyansa ne. To amma ba a wulaƙanta shi ba. Kuma abubuwa guda biyu ne daban-daban. Za a iya zuwa a gyara shi, a hukunta shi in ma abin da ya yi ya kai, kamar misali fasikanci bayyananne ko. Amma yawanci sai ka ji ɗan magana ce ta ɗan kuɗi kaza, ya dace imam ya fi kowa amana a halaye ne, amma sai ka ji ɗan magana ce ta saɓani akan kuɗi, kuma yawanci in ka samu ma sai ka samu ƙila wane ne ya ci ya hana wane ci, amma in duk ana ci tare za ka ji shiru.
Yawanci dalilin tsigewan ko dalilin kwairi ɗin da sauransu. Saboda gaskiya gaskiya jama'a, limaman bariki, ko da ke ba har limaman bariki ba, har da limaman ma masarautun da sauransu da me, suna buƙatan girmamawa fiye da, ba wai na ce dole haka yake, kuma ba na ce liman bai da laifi ba. Zai yi da yawa daga cikin abin da ya hana wa liman mutunci laifin liman ne.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
So ba ina so in ce ba zai yi liman ne ya yi laifin da hakan ya faru. Zai yi mutanen addini ne suka wulakantar da abin da ke hannunsu. Ko? Shi ma wannan matsalar akwai ta, mutane da yawa mutanen addini sun wulakantar da abin da Allah ya ba su mai girma, sun tozartar da shi, addini ya sami kansa a cikin waɗannan abubuwan. Duka waɗannan abubuwan masu yiwuwa ne, amma dai muna magana a ƙa'ida ne a asali kawai. Wato wane ne ya cancanci girmamawa ko wace irin mu'amala kowa ya cancanta. Wannan mu'amalar da ake yi a masallatai, minti 2, 3 ana jiran liman a fara tsaki ko a fara nuna ƙosawa da sauransu, ko a maida liman kaman wani, ban san me zan ce, kaman wani masinja. To kuma amma dama duka kamar yadda muna yawan faɗi, duka daga dalilan wannan suna nan da yawa. Yawanci saboda ba mu ɗauki masallan da wani girman da ya kamata ba. Ma irin in an zo sallah ne kawai an ɗan yi masallaci a unguwa, an zo sallah sai a nemi wani cikin wanda suke ɗan zama a unguwan, ko mai sai da shayi, ko mai gyaran takalmi, ko mai kaza, kila ya ɗan yi karatu a ƙauye kan yanzu sai a ce ya shiga ya riƙa ba mu sallah. To shikenan, ko mai gadi. To saboda haka status ɗinsa wannan ne mai gadin da ita zai shiga yana ba da sallah. Don haka irin kallon da za a riƙa masa kenan. Irin kallon da za a riƙa masa kenan. To kuma sannan wannan kallon babu shakka zai sauka zuwa ga 'ya'yanmu. Shikenan 'ya'yanmu ma da an ce liman suna tunanin wani mai gadin gidansu ko mai kaza misali. Duka waɗannan abubuwan dai muna buƙatan gyara shi sosai. Na ga wasu da yawa yanzu suna ƙoƙari sosai tabarakallah wajen mutunta lamarin jagororin addini, limamai in sun yi masallaci za ga tabarakallah sun yi duk abin da ya wajaba na kulawa da wanda zai ba su sallah da girmamawa. Akwai masu ƙoƙari a wannan sosai sosai. Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya ba saura ikon koyi da wannan irin ƙoƙari ɗin. Wallahu a'lam. Na'am. Na'am. To daga Malam Shu'aib sai kai. Na'am.
Mutum da ya yi sallah a farilla bayan ana idar da sallah, assalamu alaikum, ya tashi ya bi shi da nafila, ya sai ya zauna ya yi tasbihi.
To a ka'ida da ya kamata ya yi tasbihi, amma in ya tashi ya bi da nafila ɗin, a kila da wani lalura ne da ya sa yi haka, yana sauri ko yana da wani abu, kuma ba za ka sani ko ya yi tasbihin ko bai yi ba. Eh, so wato ya kamata a bi kai tsaye daga sallama a bi shi da nafila, a'a ya kamata a sa tasbihi tsakaninsu. To amma shi in ka ga mutum yayi ba za ka san kila yayi tasbihin, kila yana da sauri ne.
Bayan ya gama su, ya bi shi haka,
To menene? Sai yana so ya idan ya yi tasbihi wancan na dubrar salat, sai kuma ya tashi ya nafila, sannan kuma ya ci gaba da tasbihinsa a masallaci. Menene illan wannan?
Bayan sallama zai tashi.
Na. Ba wani abu a karamakallah, ba wani illa, kai baka sani ba ko kila yayi tasbihinsa. Allahu alam. Na?
Sallah kowane sun tasta su kowane sallah.
Ba wani laifi a cikin haka, in dai na fahimta, ba wani laifi a ciki. Na. In dai ba sallan da aka hana nafila bayan ta ba ne kamar la'asar da asuba. Na.
Tambaya biyu a taƙaice. Kamar da kai tunanin shi vulcanizer. Malam, baka ba da mafita ba. Na biyu kuma malam, kamar mu zama kwanaki ka ce Allah yana son ya ɗan kushin wajen ƙoƙarin aiki su. Malam, ba zai cutar mutum ma zai shiga ta ko kuma har sai
Wajen
kamar ko Hajar Aswad ko wani abu ne na ƙoƙarin.
A ya danganta, wani abin ya kamata a shiga a yi wannan muzahaman, wani abin bai kamata ba, ya danganta da wani abu ne. Amma dai wajen Hajarul Aswad yana da kyau, amma in ka san zaka cutar to bai dace ba. Ko zaka cutu ko zaka cutar, to ya kamata ka guda. Game da vulcanizer, na ba da abin da nake ba da shawara mana, amma in Allah ya ba mu iko daga baya, yanzu haka akwai wata fikra mai kyau ƙwarai da gaske da aka bayar da ita, in Allah ya yarda in mun dawo za mu yi karatu na gaba, in an tuna mun kafin karatun, to in Allah ya yarda zan yi bayanin ta. Wata fikra da aka fara ta sabuwa mai amfani ƙwarai a wannan ittijahi. Allah ya taimake mu. Akramakallah.
Kamar manzon Allah da ya yi dawafi akan ba'i'a, ko an ce akwai larura, kamar shi ko wace larura ne za a iya?
Sallallahu alaihi wa sallam. Rashin lafiya ga
A kamar shi kansa manzon Allah da ya faru, akwai wata waƙiya ne ko wani abu da ya faru lokacin?
To, wallahi ban sani ba. Amma wato na ce ban sani ba a babin ladabi ne da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina tsoron jingina na ƙasa ko da irin wannan na ina tsoron in amfani da kalman da zai ish'ari da wannan, amma dai a lalura ce. Eh. Na'am.
Kan maganar tambayar da aka na liman, kamar an tabbatar da liman ya tafi anguwa, sai aka ce liman baya nan, ya tafi anguwa bai dawo ba, sai aka shiga sallah har aka yi raka'a ɗaya, an tafi ta biyu, sai ai kuma ashe ya dawo ba a sani, sai shigo, yana shigowa ta ƙofar gaba, yana shigowa direct sai ya ture liman.
Ah, haba da Allah. Wannan ai wannan kujerar ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce. Ba wanda yake da ita sai shi. Eh, to ai shine nace kuskure yayi. Sallu ala nabiyil karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.